مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egwandu, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 7 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Safat. Yau za mu tashi aya ta 83, wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة
دون الله
أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين.
Kamar idan muka faro bayani cewa suratu Safat sura ce ta Makka wadda yake kamar sha'anin surorin Makka suna kira zuwa ga tauhidi. Muka ce wannan sura tana kira zuwa ga girmama Allah, kuma ta ɗauko abubuwa guda uku. Kashin ta na farko yana faɗin girman Allah da irin halittun da Allah ya halitta da girma kamar sama da ƙasa da mala'iku da aljannu da abin da tsakanin sama da ƙasa da ƙudura ce da iko ne. A sashe na biyu kuma yana maganar annabawa yadda suka sha gwagwarmaya da mutanensu, kuma daga ƙarshe Allah ya ba da nasara ga annabawan. Ƙarshen sura kuma yana tanzihi, tsarkake Allah daga wasu abubuwa da aka laƙa mai na 'ya'ya mata da wasu abubuwa na tawaya wanda Allah tabaraka ta'ala zai kore maka ne kamar yadda za mu ji. Kuma jiya mun fara magana game da annabawa, mun yi magana annabi Nuhu da yadda Allah ya bashi nasara ya sanya zuriya ta su kaɗai suka kasance suka wanzu a bayan duniya. Wata maƙiya ne shi da suka saba mai, suka saba makiransu da ya zuwa ga Allah, da Allah ya tashi sai halaka su bai bar ko zuri'ar su ko ɗaya ba, sai kasance annabi Nuhu ɗaya ne zuri'a ce ta wanzu bayan ƙasa. To bayan Allah ya gama babu kissar annabi Nuhu, duk waɗannan ana kawowa ne domin a nuna ba annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka damu, annabawa da suka zo kafin kai su suka samu nasara ga al'ummarsu. Kada ka damu, annabawa kafin kai sun sha wahala, amma dai ƙarshen yana kasancewa ga mutanen kirki. Don haka wata rakna alaihi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin. Muka ban mai kyakkyawan ambato daga ƙarshe, sai kasance cewa waɗanda suka yi gwagwarmaya da annabawa suka yi jayayya da su ba a jin su, babu kowa da su, annabawan suke kyakkyawan ƙarshe, kuma annabawan suke samun kyakkyawan ambato, su suke samun nasara daga ƙarshe. Bayan Allah ya gama ba mu kissa annabi Nuhu, sai Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Kuma haƙiƙa cikin mabiya addinin annabi Nuhu akwai annabi Ibrahim. Haka annabi Ibrahim shi ma cikin mabiya addinin annabi Nuhu yake. Dukkaninsu musulmi ne. In qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Haka annabi Ibrahim musulmi ne, annabi Nuhu musulmi ne. Addinin annabawa musulunci ne.
Abinda Annabi Nuhu ya zo ya kira na abauta ma Allah shi kadai, kada a bauta ma wani sai shi, to shi Annabi Ibrahim ya yi kira. Kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sunan Abi Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu al-anbiya wa abna'ul allati dinuna wahidun wa shara'i'una shatta. Yace mu tarsashin annabawa, mu jama'a annabawa, mu annabawa haka muke kamar waɗanda yake mahaifinsu ɗaya ne, addinin mu ɗaya ne, shine tauhidi, amma kowa da shari'a ta yi. Lokacin da muke azumi ba lokacin wasu ke azumi ba, Banu Isra'ila kwana 40, mu kwana 30. Lokacin da muke ibada kaza ba lokacin suke ibada kaza ba, amma duk da ibada su da tamu duwa ake wa Allah, shine dinuna wahidun, addinin mu ɗaya ne. Babu wani annabi da an ka aiko aka ce a bauta mu wani ba Allah ba. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna lahum min dunillahi alihatan yu'baduna, aj'alna min dunillahi alihatan yu'baduna. Ka tambayi wanda muka aiko kafin kai, ba mu taba sanya musu wani abin bauta da suke bauta ba, kowa ya zo Allah yake bauta ma. Shine wa inna min shi'atihi la Ibrahim, lalle cikin jama'a mabiya addini Annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, lokacin da ya zo ma Ubangiji ne da zuciya tsarkakakka kubutatta daga shirka. Ibn Abi Hatim ya ruwaito hadisi ya ce haddathana Abu Sa'id al-Ashaj qala haddathana Abu Usama an Auf qala qultu li Muhammad ibn Sirin mal qalbu salim. Na tambayi Muhammad ibn Sirin babban tabi'in nan, nace mi qalbun salim da Allah ke idh jaa rabbahu bi qalbin salim, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ma Ubangiji ne da zuciya kubutatta tsarkakakka. Qala sai ya ce ya'lamu anna Allah haqqun, zuciya tsarkakka ita ce wacce san Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, kuma ta san cewa ranar alkiyama gaskiya ce, sa'a gaskiya ce, babu shakku cikin ta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma ta san Allah yana tayar da waɗanda a cikin kabari. Don kaga ba za ka zan kana da ta zuciya ba sai ka imani da waɗannan abubuwan, ka yarda da Allah gaskiya ne, ka yarda da cewa ranar tashi alkiyama gaskiya ne, Allah yana tadda matattu daga cikin kabari. Duk waɗannan abubuwa ne na gaibi, sai ka yarda waɗannan abubuwan ne da muka ta jan hankali cewa kada a yi amfani da hankali, kada a yi amfani da abin da ake ji daga 'yan boko aƙida, yadda ake ji ga turawa na yadda da abubuwan da ba gani ba. A'a, abubuwan nan na gaibu suke tabbatar da kai da imaninka. Kaga Muhammad bin Sirin ya tabbatar muna alqalbus salim, zuciya kubutatta wadda Annabi Ibrahim ya zo ma Allah da ita. Duk wanda kike so ya zo ma Allah da ita, to ya kasance ya yadda da Allah gaskiya ne, ya yadda da tashi alƙiyama gaskiya ne, ya yadda da za a tada mutane daga cikin kabari. Annabi Ibrahim ya yi sai Allah ya ce iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun, ka ambata lokacin da ya ce ma baba ne da mutane ne, ni kuka bauta ma? Da iske suna bautan gumaka, ya ce ni kuka bauta ma? A ifkan alihatan, yanzu kirkiren ƙarya na abin bauta, allolin ƙarya, abin bauta na ƙarya, dunallahi, kuma bayan Allah, waɗanda ba su ne Allah ba, turiduna, suke nufi da bauta. Yanzu kun kyauta ya kasance kun yi amfani da abubuwan bauta wanda yake na ƙirƙirin ƙarya ne, su dai ba su buɗe baki suka ce ku bauta musu ba. Sannan in an aza mizani na abin da ya cancanta a bauta ma, ko ɗaya ba su cika ba, ba su cancanta a bauta musu ba. Fama zannukum bi rabbil alamin, wai mu kuke tunani da ubangijin talikai da kuka tunani sai kun sa mai kishiyoyi? Don me kuke tunanin Allah bai isa a bauta mai shi ɗai ba sai kun haɗa shi da kishiyoyi? In kun yi haka ba ku kyauta ba. Fa nazara nazratan fin nujum.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Allah ya ce fa nazara nazratan fin nujum. Annabi Ibrahim sai ya kalli sama, ya kalli sama, ya kalli taurari. Al'arabu taqulu, Larabawa suna cewa liman tafakkara, ga wanda ya tsaya yayi tunane, annahu nazara fin nujum, cewa yayi kallo zuwa ga taurari. In mutum zai taurari sai in zai yi tunani sai ya kalli sama haka. Don haka fa nazara nazaratan fin nujum, sai ya kallo zuwa ga taurari haka yayi shiru yana tunani. Sai ya ce musu me? Faqala inni saqim, sai ya ce musu bani da lafiya. Wannan ce musu da yayi inni saqim, bani da lafiya, yana da tawili. Bai da lafiya, rashin lafiya ba ta jiki ba. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi magana da ba haka ba a wasu wajaje ciki, sai ya siffanta, sai ya faɗi wannan, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yakdhib Ibrahimun nabiyyu qattu illa thalatha kadhabat. Annabi Ibrahim alaihi salam, annabi bai taɓa faɗin abin da ba haka ba ne sai wajaje guda uku. Fintaini fi zatin lahi, biyu ya faɗe su ne game da Allah, yana kariya. Qauluhu, cewa da ya inni saqim, cewa da yayi wannan kenan cikin mu na cikin suratul Safat, da fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim. To wannan abin da yayi shine na ɗai. Wa qauluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha, can cikin suratul Anbiya kenan, inda ya ce musu babban mu ya kare wannan babban su ya kare wannan gumakan, bayan ya sa hannu ne ya kare gumakan sai ya ce babban ne. Kaga duk abin da ake nufi ya faɗi abin da ba shi yake zuwa ga kansu ba, kamar da za mu je da Ibn Kathir zai ce. Sai annabi ya ce wa wahidatun fi sha'ani Sara, kun ta uku ɗaya ga sha'anin Sara mata tai lokacin da ya zo da ita inda sarkin da zai ansarta. Fa innahu qadima arda jabbarin, Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo da mata tai Sara inda garin wani sarki mai zalunci, wa ma'ahu Saratu, yana tare da matar shi Sara, wa kanat ahsanan nasi, Sara ta kasance mafi kyawun mutane, mace mai kyau. Faƙala laha, sai Annabi Ibrahim ya ce mata, inna hadhal jabbara, wannan sarkin azzalumi, in ya alam annaki imra'ati yaglibni alayki, in ya san ke matata ce to zai rinjaye ni akan ki, zai anshe ki. Fa in sa'alaki, in ya tambaye ki, fa akhbirihi annaki ukhti, ki ce mai ke uwata ce. Fa innaki ukhti fil islam, ai ke uwata ce a musulunci. Kaga ai ba ƙarya bace ko, uwata ce. Innamal mu'minuna ikhwatun, kaga daidai ne kenan. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman ghairi wa ghayraki, ya ce duk bayan ƙasa ban sa akwai wani musulmi bayanan da ni da ke ba, da haka ƴan uwa muke. Falamma dakhala ardahu ra'aha ba'd ahli al-jabbar, lokacin da ya shiga ƙasa wannan sarkin azzalumi ya shiga cikin garin shi, sai wasu daga cikin mutanen shi sai suka ga Sara. Fa atahu fa qala lahu, sai suka zo suka ce ma wannan sarkin, laqad qadima ardaka imra'atun la yanbaghi laha an takuna illa laka. Mun ga wata mata ta shigo garin nan, babu wanda ya kamata a ce matar shi ce sai kai. Fa arsala ilaiha fa utiya biha, sai ya aika sai aka zo da Sara. Fa kama Ibrahimu alaihi salamu ila salati, sai Annabi Ibrahim ya tashi ya kama sallah, ita kuma Sara an tafi da ita inda sarki. Falamma dakhalat alaihi, lokacin da ta shiga gare shi, ta shigo a fadar, lam yatamalak an basada yadahu ilaiha, nan take da ganin ta sai kai hannu zuwa gare ta. Fa qubidat yaduhu, sai aka riƙe hannu ne, bisa abin da ya riƙe hannu ne ba, qabdatan shadidatan, aka riƙe hannu ne riko mai tsanani. Fa qala laha, sai ce mata, idi illaha an yutlika yadi, ki roki Allah ya saki hannuna, hannuna a sake shi, wala abuki, ba zan cutar da ke ba, roki Allah a saki hannuna, ba zan cutar da ke ba. Fa fa'alat, sai ta aikata, ta yi addu'a. Bayan hannun ya saku, fa'ada, sai ya koma ya kama ta. Fa qubidat ashadda min al-qabdati al-ula, sai aka riƙe shi riƙon da aka jimke shi jimkar da tafi ta farko. Fa qala laha mithla zalika, ya koma gaya mata haka, ki roki Allah in ni kuce yanzu ba zan sake ba. Fa fa'alat, sai ta aikata. Fa'ada, ya koma na uku. Fa qubidat ashadda min al-qabdatayn al-ula, sai aka jimke shi jimkar da tafi biyu na farko. Fa qala, sai ya ce, idi illaha an yutlika yadi, ki roki Allah ya saki hannuna, falakillaha Allah aburaki, yanzu kan na rance miki da Allah ba zan cutar da ke ba. Fa fa'alat, sai ta aikata. Fa utliqat yadu, sai kuma aka saki hannun shi. Wada allazi jaa biha, sai ya kira mai bahwadin da ya zo mai da ita. Fa qala lahu, sai ya ce mai, innaka innama ataitani bi shaytani, kai shaytan ne ka zo da shi wanda ba mutum bace. Fa walam tatini bi insani, baka zo min da mutum ba, mutum ta ka gani ba, aljannu da Allah ka su wuce kawai. Fa akhrijha min ardi, da Allah ku hishe su da gargina, ku ce su wuce kawai, su yi sauri su tafi. Fa atiha Hajara, ba ta Hajar wata baiwa, a bata ita kyauta ta tafi don kar ta dawo. Qala fa aqbalat tamshi, sai ta juyo tana tafiya. Falamma ra'aha Ibrahimu alaihi salam, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga ta dawo, in sarafa, sai ya gama sallah ya sallame. Fa qala laha, sai ya ce mata, mahyam, me labari? Qalat, sai ta ce mai, khairan, ta ce alkhairi insha Allah. Kaffa Allahu yadal fajiri, Allah ya riƙe hannun fajiri, wa akhdama khadiman, hagga ya ba da mai hidima ta taho da ni. Ala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce bayan rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce tilka ummukum ya bani ma asma'is sama'i.
Yace Hajaru ita ce mahaifiyar kuɗin nan da ya kuɗiyar ruwan sama, saboda su Laraba sun dogara ne da kiyo, sai haki ya hito su ce ya ku ɗiyar ruwan sama. To ita mahaifiyar ku wannan Hajaru, wannan bai wadda aka bayar domin ita ce mahaifiya ga Annabi Isma'il. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa faɗin maganar da ba haka ba sai wuri uku. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi sai ce fa huwa hadithun mukhrajun fi sihahi was sunan. Wannan hadisin ashabu siha da ashabu sunan duk sun ruwaito shi min turuqin, ta hanyoyi daban-daban. Walakin laysa hadha min babil kadhib al haqiqi, amma wannan ba ƙarya ce ta haƙiƙani ba, allazi yudhammu fa'iluhu, wanda ake suka a cewa da maƙaryaci kake. Wannan da Annabi Ibrahim yayi ba haka ba ne. Hasha wa kalla, Allah ya tsare ya kiyaye. Inna ma atlaqal kadhiba, Annabi yayi amfani da kalimar ƙarya ne ala hadha tajawuzan, domin ya nuna daga babin majaz ne, ya nuna cewa eh ya dai faɗi abin da shi mai saurare bai fahimci haka ba ne. Wa inna ma huwa min al-ma'arib, yana cikin abin da malaman balaga ke cewa al-ma'arib fil kalami li maqsadin shar'iyyin dini, yayi shi ne domin maksudi na shari'a na addini. Kun ga yana halatta a faɗi abin da ba haka ba ne domin kariya addini a wuraren da addini ya yadda a yi haka. Ba ka je ka ƙirƙiro hadisi kawai ka faɗi ba, ka ce don kai kariya addini ka yi ba, ko ka ƙirƙiro ta matsala ka faɗi kamar yadda wasu ke yi, a'a. Amma dai kaga wannan annabin Allah ne, don haka shi abin da annabin Allah ya yi kun ga ya yi shi ne akan daidai. Na farko kenan. Na biyu, Annabi sassan ya gaya muna yana halatta cikin wuraren da yake halatta a yi ƙarya. Na farko akwai inda musulmi da kafirai suna yaƙi, sai ka je ka gaya maka kafirai, ka musulmin nan na ga sun yi shiri, in kuka yadda kuka haɗu da su kun halaka. Kaga wannan sai ya sa musu tsoro cikin zuciyarsu. To wannan ya halatta. Da kuma wuri na biyu na islahu zatul bayn, in mutum biyu na gaba, kai ƙoƙarin sulhun suka ce wani ko yana ganin kimarka, wani yana ganin darajarka, wani yana ganin kaza, shi ma wani ka gaya mai. Waje na uku, wajen da miji kewa mata ta yi ƙarya, amma ya mata ƙarya ba don ya ci haƙƙinta ba, ba ya mata ƙarya ya ɗauke mata dukiya, amma yana iya ce mata muna nan muna jira albashi, kuma ya albashi ya ga alert, amma suna nan suna jira, saboda ya arshi na February yana jiran na March, sai ce har yanzu dai muna nan muna jira albashi, har yanzu albashi albashi bai da yake so, ko ya kalle ta ce ka kin fi kowa kyau, duk irin wannan ƙarya ake nufi, kuma ya san ba haka ba ne, amma ya gaya mata sai ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta. Su kaga wannan wani gefe na addini, wani gefe shi ma mutum ga mata ta yi. Don haka Annabi Isma'il shi ma, Annabi Ibrahim shi ma yayi game, yayi ga mata ta yi. Don shi an je lahira sai ya ce yayi amma ga mata ta yi. Wannan yake kawo wannan da yake ba fi zatin lahi ba ne. Tayyib, fa qala inni saqim, sai ya ce ban da lafiya. Mun fassara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da magana Ibn Kasir, fatawallahu anhu mudbirin.
فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون.
Tayyib, sai Allah tabaraka ta'ala ce fatawallahu anhu mudbirin. Lokacin da ya ce musu bai da lafiya, ya zo a wasu riwayoyi har na hadisi da bai inganta ba cewa ce musu yana da annoba, yana da ciwon da ake ɗauka, ba'un. Akwai ciwo da a garin duk wanda adda shi kai kusa ga mutane ana ɗauka, sai ce shi gare, sai suka wuce suka bar shi domin kai ya liƙa musu. Shine fatawallau anhu mudbirin, sai suka juya mai suka bashi baya, suka je za su je wajen idin su ne, wani idi da suke, wani biki da suka yi, suka tahi. Shi kuma Annabi Ibrahim faraga ila alihatihim, sai ya juyo zuwa ga wa'annan gumakan nasu. Faƙala, sai ce musu ala ta'kulun, ba za ku ci abinci ba? Su mutane ran idi ne, abincin su na sallah, abincin su na idi, sai su aje ma gumakan, sai su je can bayan gari, in suka yi abin da suka yi suka dawo, kafin su dawo su wa'annan gumakan a tunaninsu sun samu abincin albarka. Haka kowane gunki an kawo mai abinci an aje. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ce musu bismillah, ga abinci na, ala ta'kuluna, ba za ku ci abinci ba? Malakum la tantiquna, yani ka kuna ƙyale ni ba ku yi min magana ba, ba ku magana, saboda babu wanda ya cincinta a bauta masa sai wanda ke magana. Wanda baya magana ba a bauta mai. Don shi Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, Allah yana magana. Allah ya ce yawa Annabi Musa magana magana. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Baka Allah yana magana. Don shi duk in ba mu'tazila ba, har asha'ira cikin sifofi bakwai sun sa al-kalamu.
Wata siffa Allah ce tana na magana, kuma wanda bai magana bai cincinci a bauta mai ba. Don shi lokacin da Annabi Musa ya ba Annabi Harun, As-Samiri ya kawo bautar ɗansa ‘yan maraƙi ana bauta, da Annabi Musa ya dawo cikin abin da ya gaya musu cewa ɗan maraƙi bai cincinci a bauta mai ba, sai ce awala ya rauna Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum naf'an wala dharra. Yace ba su ganin baya iya musu magana, in sun mai magana baya ramawa. Don haka ɗan maraƙi in ai mai magana tunda baya iya mai da ansa, to bai cincinta a bauta mai ba. Sannan baya amfani, baya cutarwa. Wannan duk siffa ce ta Ubangiji. To haka siffa ce ta Ubangiji yana magana. A kwanakin da suka wuce mun yi magana a tafsiri na biyu game da tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya. Muka ce tauhidi ya kasu kashi nawa? Kashi uku. Tauhidin rububiyya shine na ayyada da Allah shine Ubangiji, wato shi ya halitta, shi ke azzitawa kuma shi ke sarrafawa. Wannan shine tauhidin rububiyya. Kawai ka yadda Allah shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicce ka, sannan shi ka azzita ka, shi ka azzita tsuntsu, shi ka azzita kiyashi, shi ka azzita duk komai da komai, sannan shi ka jujjuya lamura, radda ya ga dama ka rasu, radda ya ga dama a haihi wani, wannan duk nashi ne. Muka ce tauhidul uluhiyya shine mai a kadaita Allah da bauta ko a kadaita Allah. To tunda shi ke azzitawa, shi ke halittawa, shi ke juya lamura, to yanzu shi ɗaya cincinta a bauta mai. Na uku muka ce tauhidul asma'i was sifat, shi kuma tauhidi na sunayen Allah da siffofin Allah. A tabbatar ma Allah sunayen shi da ya tabbatar ma kai ne, a tabbatar ma Allah siffofin shi da ya tabbatar ma kai ne. In Allah ya ce kaza yana da kaza, a tabbatar mai yana da kaza. To shine nan yanzu ya ce musu malakum la tantiquna, misa ba ku magana? Domin shi ya san Ubangiji ne yana magana, tunda Ubangiji ne yana mai magana. Haka cikin siffar Allah a yadda Allah yana magana, a yadda da duk sunan da Allah ya kira kanshi da shi, kuma a yadda duk siffar da Allah ya kira kanshi da shi, min gairi tamthilin wala takyifin wala tashbihin wala ta'tilin, ba tare da an yi kama da an ce wani yana kama da Allah yana ji, ji ne kama da wani yake ba, a'a. Allah yana gani, gani ne kama da wani yake ba, a'a. Ba tare da kuma an ce sam za mu ɗebe mai gani baya gani, ta tare da kuma an ce ganin Allah irin yaya ganin Allah yake ba a tambaya yaya ganin Allah yake ba a sani ba, wal kaifu majhul. Don shi su Ahlus sunna suna tabbatar da wannan siffofin, su tsakiya suke tsakanin mu'attila da mushabbiha. Yanzu akwai wasu mutane da ake ma mu'attila. Mu'attila su ne masu ta'lilin siffofin Allah. Ya ce Allah yana da hannu baya da hannu, Allah yana da ido baya da ido, Allah yana magana baya magana. Wato duk siffofin Allah sai su kore su. Akwai mushabbiha masu kamanta Allah da ibayi ne. Allah yana magana, ce Allah yana magana kamar yadda ake magana, Allah yana gani kamar yadda mutane ka gani, duk ba haka ba ne. Su Ahlus sunna tsakanin sifati bainal mu'attilati wal mushabbiha. Ahlus sunna a babin sifa tsakanin al-mu'attila da al-mushabbiha, su suna tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kai ne, ba tare da sun kore ba, ba tare da sun kamanta ba, ba tare da sun ce kaifa ba. Yanzu misali, yanzu Allah yana gani. Ahlus sunna sun tabbatar da Allah yana gani, saboda mi? Ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ya tabbatar da yana gani. Sun ce Allah yana da ido, ba dan ya ce yana gani suka ce yana da ido ba, saboda ya ce tajribi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala ayni. Kaga Allah ya tabbatar da yana da ido. Su sun tabbatar da Allah yana da ido don Allah ya tabbatar da yana da ido ne, ba don ya ce yana gani ba ne. Sun tabbatar da Allah yana gani domin Allah ya ce yana gani. To sun tabbatar da Allah na magana. Wa kallama Allah Musa taklima walamma jaa Musa limiqatina wa kallama rabbuhu id qala rabbuka. Saboda Allah ya ce yana magana, suka tabbatar da yana magana. Amma Allah yana da baki ko bai da, ba su sani ba. Saboda me? Saboda bai tabbatar suwa ba. Ku gane ba kiyasi ake ba cewa a tunda yana da ido yana gani, daga tunda yana da baki yana magana, tunda yana magana yana da baki. A'a, yana da baki bai da baki bai faɗi ba, ba mu taɓa ganin Allah ba sai abin da aka ba mu labari game da shi. Haka maganar da yake shi ya san yadda yake magana. Haka sai wani ya ce a an ce yana magana, an ce kenan Allah yana da baki, babu wanda ya ce haka nan. Cikin adalcin Ahlus sunna abin da ɗaya yasa ba su ce Allah yana da baki ba don bai ce ba. Haka yanzu ba cewa suka yi Allah bai da baki ba, cewa suka yi ba mu sani ba. Mu ba mu san komi game da Allah ba, ba mu tabbatar suwa ko mu kore, sai abin da shi ya tabbatar maka ne ko abin da ya kore mai. A to ya za a yi a ce yana magana babu baki? Sai mu ce ana magana babu baki.
Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Hannuwa suna da baki? To ga ranar alkiyama hannuwa za su yi magana kuma ba su da baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la alamu hajaran bi Makkah yusallimu alayya. Yace na san wani duki a Makka kafin a aiko ni da yake mai sallama. Duki yana da baki? Duki bai da baki, amma kuma yana wa Annabi sallama. Yace na san dukin da kai min sallama. Don haka su Ahlus sunna suna tabbatar da siffofi ne waɗanda Allah ya tabbatar ma kai ne, yadda ya tabbatar ma kai ne su ba su tambaya su ce kaza. Yanzu sai wani ya ce to yanzu in kun tabbatar da siffa kaza, Allah kun siffanta shi da mutum, sai mu ce a'a, zai yi Allah yana da siffa, amma mutum yana da siffa, amma siffar kowa da abin da yake cancanta. Muka je baka ji Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un ba, babu abin da ya kama da Allah ba, sai ce wa huwa samiul basir, kuma Allah mai ji ne mai gani. Sai Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Sai ce mai waja'alna sami'an basira. Allah ya Adam sami'an basira, kuma ya bake da shi basira, amma da yake Adam a'a, ganin Allah da yake Adam a'a. Baka sai ce Allah bai gani saboda me? Saboda faja'alna sami'an basira. Saboda sun ce Allah ya ji saboda me? Allah ya ji, an yana ji, amma ko alama abin jin jin dan adam jin usulun jin duk wanda an ya doka ba bai san abin da ake yi ba. In mata ta ce magana baya ji. Shi ma Allah qad sami Allahu allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wa yasma'u tahawurakuma. Allah yana saman fauka saba samawati, yana jin abin da ake nan. Nana Aisha da akusa ta ce wani abin take faɗi ba na ji, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana ji. Allah yana jin kukan tsuntsaye, Allah yana jin na kifaye da halittu da yawa da ba mu sani ba da tsutsotsi. Baka jin Allah da ganin Allah ba irin jin Allah da ganin ɗan adam ba ne, amma bai hana mu ce Allah yana ji, Allah yana gani, kuma ɗan adam yana ji, ɗan adam yana gani, amma kowa da nashi huɗu. Don haka mu ce Allah yana magana, amma ba irin maganar ka bace, ba irin magana ta bace. Don haka Allah yana da hannu. Annabi ya ce wallazi nafsi bi yadihi. Allah tabaraka, annabi sallallahu alaihi wasallam, na rance da wanda rayuwa ta take ga hannun shi. Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah ya tabbatar maka yana da hannu, sai wani ya ce subhanallahi, in ka ce Allah yana da hannu ka kamanta shi da dan adam, sai mu ce kai da kace yana ji yana gani fa, kuma ga ya tabbatar da dan adam yana ji yana gani. A ai ji ne da gani ba irin na dan adam ba ne, mu ce hannu ne ba irin na dan adam ba ne, komi nashi daban ne. Don shi ya ce kafin ya tabbatar da yana ji yana gani sai ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Baka da wani ya zo inda Imam Malik ya ce ya bashi labari kaifal istiwa, sai ce al istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajib. Yace al istiwa'u, ce Allah ya daidaita akal ashi sananne ne, ya daidaita akal ashi yana sama. Ta yaya ya daidaita? Majhul, ba mu sani ba, ba mu gani ba, ba a ba mu labarin yaya ya daidaita ba. Don haka imani da shi wajibi ne, tambaya bid'a ne. Don haka duk abin da Allah ke faɗi wal kayfu majhul, duk abin da Allah ke faɗi ya ce yana yi. Annabi sai ya ce Ubangiji yana saukowa zuwa saman duniya wanci ƙarshen kowane dare ya yi ya ce ina mai roƙo in bashi, ina mai buƙata in biya mai. Yanzu irin Abu Jahali da ya ce zaƙum bishiya cikin wuta, ya za a yi haka, ya kawo da bido. To duk mai irin tunani irin nashi kusa abin da yake cewa sai ya ce ai ƙarshen dare a Najeriya ba shi America ba, wani Allah ka saukowa. Sai mu ce wannan shine alkaifu, wal kaifu majhul, ba mu sani ba. Ai ba mu sani, mu labari aka ba mu, aka ce Allah yana saukowa, mun yadda Allah yana saukowa. Ya yake saukowa ba mu san yadda yake saukowan ba, yadda ake ba mu labari haka haka muka bayar. Kuma shi ya halicci lokacin America, shi ya halicci na Najeriya. Don haka al'amari ne na gaibu, an ba mu shi labari kuma mun yadda da abin da aka ba mu labari. In mutum yana da tauhidi, yayi imani da Allah, da rububiyya ce, da uluhiyya ce, da asma'i wa sifati, sai ya huta. Nan abin da yake nuhi miƙa ma Allah lamari, shi ya san yadda lamari yake, yadda ya ce haka ake, yadda ya ce haka ne, yadda annabi ya mamu labari haka ne. Mu yi tunanin in kaza kaza ne babu haka, Tunanin in kaza kaza ne, irin tunanin shajaratu zaqqum ne na Abu Jahal, irin tunanin cewa za a jewa da su da abin da suke bauta cikin wutar jahannama, su ce an ce za a jewa Annabi Isa, tattalin kawo matsala ga abubuwan da ake faɗi. Shi kuma mumini, lokacin da aka ce mai Allah yana saukowa ga kashin dare na uku na ƙarshe, ya ce ina mai roƙo in ba shi abin da ke tunani, bai lokacin ina da bukatu ga Allah in je na yi zunubi in roƙi Allah ya gafarta min. Shi mumini kai, na yarda da abin da Annabi sassan ya faɗi, don haka zan je in kai kuka na, amma ba ya yi ta kawo wasu abubuwa ba na tawayayyen hankalin shi ne. In aka hito mai da abubuwa ga zahirin su, Allah ya hito mai da su, to zai sha mamaki. Don haka mun yi imani da duk abin da Allah ya faɗi na gaibu, mun yarda da shi, kuma mun ce sami ina wa aqwana. Don haka su wa'annan gumakai, Annabi Ibrahim ya ce malakum la tantiquna, wai me yasa ba ku magana ne? Ubangiji wanda ya halicce ni, ni na san shi magana yake yi, ana saukar samin wahayi, ana min magana, amma ku wa'annan suna bauta mu kuma kun ƙyale su. Faraga alaihim.
فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون.
Faraga alaihim darban bil yamin, sai ya kai musu bugu da hannun shi na dama, gumakan ya sassare su. Fa aqbalu ilayhi yazifun, sai masu bautar gumakan suka juyo zuwa gare shi suna sauri. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu ata'buduna ma tanhituna, yanzu kuna bauta ma abubuwan da kuka sassaka da hannayenku? Wallahu khalaqakum wama ta'maluna, kuma Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Na farko Annabi Ibrahim, kamar yadda musu malamai suka ce, Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci waɗannan itacen da kuka sassako kuna yi. Yoshi Allah zai halicce ku, ya halicci itace, sannan ku sassako itacen, ku sassaka su, kuma ku mai kishiya da su? Wannan iyakar zalunci kenan, ba ku mai adalci ba. Me yasa ba za ku samo daga abin da su itacen suka ku su gumakan suka halitta ba, ko ku samo daga abin da ku kuka halitta? Amma yanzu an yi muku 2-0 da yawa. Ku Allah ya halicce ku, itacen da kuka ɗauko kuka yi gumaka su ma Allah ya halicce su, kuma kuwa Allah kishiyoyi da su, ba ku kyauta ba. Shine ata'buduna ma tanhituna, qala ata'buduna ma tanhituna, kuna bauta ma abubuwan da kuke sassakawa da hannayenku. Wallahu khalaqakum, ga ko Allah shi ya halicce ku wa ma ta'maluna, da abubuwan da kuke aikatawa. Daga wannan akwai wata matsala babba a tauhidi ake ma khalqu af'alil ibad. Imam Bukhari har littafi yayi juz'u khalqi af'alil ibad, cewa halitta ayyukan bayi Allah ya halicce su, ayyukan bayi Allah ya halicce su, amma ana bayi hisabi don an ba su zaɓi. Wannan matsala ce mai muhimmanci fahimtar ta. Watan Allah duk abin da aka yi yanzu, misali Fir'auna da Hamana da Karuna da Abu Jahal da Shaitan, duk da suka kangare ma Allah, sun fi ƙarfi ne ne? In ba haka Allah ya so ba, inda yana da ƙarfi yana da iko, da ba haka zai yi musu ba. Kai yanzu da yawa kana cewa kai inda kana da iko da ba dinga ɗauke wutar lantarki a Najeriya ba. To amma an fi ƙarfi ka ake ɗaukewa. To irin haka ne shi ɗan yawa Allah ya fi ƙarfi ne, ba yadda zai yi shi. Haka Fir'auna da Ƙaruna a duk ƙasan mashi'a suke. Duk suna yi ne Allah yana da ikon kama su, Allah ya bar su suna aikatawa. Amma ya yarda da abin da suke? A'a, wala yarda li ibadihi al-kufra wa in tashkuru yardahu lakum. Allah shi abin da ya yarda da shi shine ayi mai da'a, amma wanda ya mai kangara ba kan ƙarfi ne yayi ba, ta lalace yake mai. Sannan ko kai kasan dominion ɗinka ana samu haka, ya kasance ka ce wani kai yayi abu, kuma kana iya hana shi yayi abu. Wani sai ya ce wallahi wani da ka zagi na ina iya sa a ɗaure shi, amma na bashi. Ko ba a samu haka da yawa? To kaga, to kai ma da haka, to bale Fir'auna da shaytan da duk Allah yana iya halaka su, duk Allah yana iya tsaye da su, Allah yana iya juya su su koma, ba fin ƙarfin Allah suke ba. Shine wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Allah ya halice ku da duk abin da kuke aikatawa. Amma kuma wa hadainahum najdaini, mun shirya mutum hanya ta alkhairi, mun shirya mutum hanya ta sharri, an nuna mai ta alkhairi, an nuna mai ta sharri, an ba shi zaɓi. Duk wanda ya aikata da zaɓin kai ne ya aikata. Baka lahira Allah ba zai ce, mutum ba zai ce ma yanzu duniya mutum ba zai ce to ai Allah inda ya ga dama da ana haka da musulunta. Eh to ai tun da yayi ne haka shi ya ga dama in haka, da aka kaddara Allah ce, ba a kafa hujja da haka. Sai a ce ɗauki yuƙa ka daɓa ma cikinka. Ai in Allah ya nuha ka ba ta cutar ka, ba ka yadda da haka. Kuma in ka ɗauki yuƙa ka daɓa ma kanka, Za ta fashe, kuma in cikin ka ya fashe kuma Allah ya kaddaro, amma baka yadda ka yi haka. Ina ba ta mun fahimta ko? In ka ga tirela ta ɗauko da kaya da yawa, shiga ƙasa. In Allah bai nufa ba, tunda ka ce Allah, in Allah bai nufa ba, ba za ta take ka ba. Kuma in ta take ka, Allah ya nufa za ta take ka, amma ba za ka yadda ka shiga ba. Don haka ba a kafa mu Allah hujja da wa'annan ayyuka. Ba a cewa ai don da mai, saboda ya ba mutum zaɓi, yana gane daidai, yana gane ba daidai ba. Shine wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Qalu ibnu lahu bunyana.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Qalu ibnu lahu bunyanan. To yanzu kan yayi ta ba su hujjoji sun kasa magana, saboda wannan hujja ta cewa Allah ya halicce ku, ya halicci itacen nan, kun ɗauki itace kun mai suwa gunki, kuma kuna sa su kishiya, ba su da ansa. Don haka sai suka koma zuwa faɗa. Qalu ibnu lahu bunyanan, suka ce a gina mai wani rami, fa alquhu fil jahim, a gina mai wani gini, sai a jewo shi cikin rami, a jewo shi cikin wuta. Fa aradu bihi kaidan, suka so su makirce shi, suka so su cuce shi, suka so su yi mai kaidi. Fa ja'alnahum al-asfalin, sai Allah ce sai muka sanya su ne a ƙasa, muka bashi nasara. Sun so su mai kullin makirci, su sa shi cikin wuta, su kulla mai sharri. Allah ya ce sai muka bashi nasara, sai ya kasance shine a sama da su. Wa qala
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
Tayyib, kaidin da suka so su kula mai su zuwa cikin wuta, Allah ya ce kula ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim, shine faj'alnahum al-asfalin, sai muka sanya su sune a ƙasa, muka sanya shi ne da nasara. Sai Allah ya ce wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin. Bayan yayi nasara gare su, ya kasance sun sashi wuta, sun ga wuta bata cuce shi ba, bata ƙone shi ba, sai ya ce inni zahibun ila rabbi, ni kan zan je inda Ubangiji na, can zan yi hijira in bakku. Sayahdin, da sannu Ubangiji na zai shiryar da ni, ina tsammanin Ubangiji na ya shiryar da ni. Rabbi habli minas salihin, ya Ubangiji ka bani cikin salihai, ya Ubangiji ka azzata ni da ɗa. Fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka mai bushara da wani ɗa mai haƙuri, shine wa? Shine Annabi Isma'il. A nan yana cikin wajajen da Qur'ani ya saba ma Bible, ya saba ma Old Testament. Bible ya tabbatar da wannan Ishaqa ne, Qur'ani kuma ya tabbatar da wannan Isma'il ne. Kuma musulmai suna tabbatar da Isma'il ne, kuma tabbatar da Isma'il shi ya fi zama daidai. Saboda gaya na farko Allah ce fa basharnahu bi gulamin halim, mun yi mai bushara da yaro ɗa mai haƙuri. To kun ji busharar da Allah ya wa annabi, kun ji ba haɗu suna ne ba ko? Allah ya ce na yi mai bushara da ɗa yaro kuma mai haƙuri. To ka za ku ji abin da ya auku. Bismillah.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah ce falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da yaron nan ya kai iya tafiya da kai da kawo tare da uban, qala ya bunayya inni ara fil manami anni albahuka, ya ce ya kai wannan yaron ƙarami, na yi mafalkin cewa ina yanke ka, kuma mafalkin annabawa gaskiya ne. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da haka aka fara mai. Hadisin na Aisha daga cikin Sahih Bukhari cewa an fara mai da mafalki, da ya mafalki sai ya ga daidai. Mafalkin annabawa gaskiya ne. Yace ya kai wannan yaron nawa, na yi mafalkin cewa ina yanka ka, fanzur ma za ta ra, ituna ne ka gani me ra'ayinka game da haka. Ni dai na yadda zan miƙa wuya kuma zan yi abin da Allah ya ce in yi. Dukkanin shirin zafi gare su. Annabi Isma'ila shi za a yankawa, Annabi Ibrahim shi zai yanka ɗanai guda da yake da shi, kaga akwai zafi kenan ko? Sai ya ce mai fanzur ma za ta ra, di baka gani me kake tsammani game da wannan. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya baba na aikata duk abin da Allah ya umurce ka, kakka samu damuwa, na miƙa wuya, na yadda.
Satajiduni insha Allah minas sabirin, insha Allah zaka samu cikin masu haƙuri. Insha Allah wannan umarnin na Allah na cewa a yanka ni na yadda da shi, a tafi. Falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Ɗaya sai Allah ya ce falamma aslama, lokacin da duk su biyu suka miƙa wuya, suka miƙa wuya ga al'amarin Allah. Haka Allah ka so. Yanzu ba har tunanin cewa a yanka mutum tun fa'ida yanka mutum ba, a'a, haka Allah ka yake so. Eh, sai Allah ya ce sai suka miƙa wuya ga Allah. Wasu malamai suna faɗin Allah yana jarabtar mutum da abin da ya fi so. Allah wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Cikin wannan kalimar da Allah ya jarabce shi cikin cewa ya yanke ɗan shi, in Allah ya nuna da shi da ɗan wa ya fi so. Saboda Annabi Ibrahim ya taso yana tsananin son Allah, ya roƙi Allah ya bashi ɗa, Allah ya bashi wannan Annabi Ismail. Sai Annabi Ismail, sai Annabi Ibrahim ya kamu da son ɗan nashi Annabi Ismail. Da ya kamu da son Ismail, sai Allah ya kaso ya jarabta shi, to bari in gani da ni da shi wa kahi da su. Sai Allah ya ce a yanke shi. To yanzu za ta fito cewa ya bi da su. Zaka da yayyarda cewa ya fi son Allah shine wa idibtala Ibrahim wa rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarabce shi kuma ya cika, ya tabbatar da cewa Allah ya fi so. Shine falamma aslama, lokacin da Annabi Ibrahim da Ismail suka mika wuya ga Allah, wa tallahu lil jabin, ya kada shi ta goshi ne, ya kasance goshin yana haka, ana yanke mutum ne ta gaba, sai so ya yanke shi ta baya. Domin me? Domin kada ya ga fuska ta, ya gudun ya ga fuska ta, ya ga fuskar ɗana yana yanke shi. Wana dainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka ci jarabawa, ka ci jarabawa, dama so aka yi a gwada a gani. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka ma masu kyautatawa. Ka kyautata, ka nuna ka fi son Allah da ɗanka, don haka ka ci jarabawa. Sai Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Inna hadha al inna hadha.
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين.
Sai Allah ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan babban bala'i ne, bala'i ne bayyane a ce ka yanke ɗanka. Wani bai iya tadda ɗana ya je ya sallah ba saboda kawai ran ɗan ya ɓaci. Wani bai iya hana ɗana kallon abin da bai dace ba kada ɗan ya ɓaci. Yanzu wannan in aka ce ya yanke ɗana ya kuke gani? Don haka muke ta gode ma Allah, Allah da ka kawo mu wannan zamani, Allah ka sa mu bi ka. Inda lokacin da ake yaƙi ne a ce a hito yaƙi, wasu mu da yawa na uzuri za su bai. Wasu mu da yawa uzuri za su bai. A cikin suratul Tauba da Anfal Allah ya ce babu labarin waɗanda suka ba da uzuri kuma Allah ya kira su munafukai. Don haka mu ka gode ma Allah da bai jarabce ka ba. Yanzu a ce ka yanke ɗanka da shi ɗaya gare ka wanda sai da ka daɗe baka same shi ba. Don haka Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul azim, lahuwal bala'ul mubin. Lalle wannan shine bala'i bayyananne, shine wa ibtala Ibrahima rabbuhu kina, Allah ya jarabce shine wannan bala'in babba. Sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka musanya mai da wani abin yanka mai girma, shine aka musanya mai da rago. Daga nan aka sanya sunnan layya da sunnan hadaya, cewa ana yanka a layya da hadaya domin a yi koyi da Annabi Ibrahim. Don Allah ka ji mutum nawa adda rago ya zube ya yanke rago ne ga layya. Ji asali wanda arewa Annabi Ibrahim aka ce yanke ɗare guda daga yadda yanke ɗare, amma yanzu mutum rago in ka ce sai da waya ce yanke rago ya ɗinka wa kalle da ba a kenan. To ya biya hukuncin layya ne ko ce ka gane akwai bambanci, ka gane da imani yake. Wannan asalin layya yanke rago, mutane waɗanda ba su layya suna da shi sun fi masu layya yawa, wanda suna da halin da ya kamata su layya. Waya ta tana sayan rago, hili ne da ya sayi aje yana sayan rago, mota ta da yake so ya sayi rago, sai mai ne a banki yana sayan rago, komai da yawa duk dukkan su yana iya ba da su ya samu lahiyar ɗana in bai da lahiya.
In ɗa ne bai da lahiya yana kai shi asibiti. To kaga, amma da Allah ya ce a kawo rago sai ya ci nuna ya ta kawo kabli da ba'adi bale da aga Annabi Ibrahim lalle wannan ya kasance babban bala'i ne, ya kasance bala'i bayyananne ne. Inna hadha lahu al-bala'u mubin. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Akwai kissa da ake kawo nan, duk da yake ba sai ga isnadin ta ingantacce ba, cewa rago biyu a aljanna kullum suka tashi da safe sai ɗaya ya karanta azkar, azkarus sabahi, ɗaya ya ce shi ka wallahi ina aljanna kowa ba karanta ba azkar. Ya ce don bisa karanta azkar ina aljanna, ai na inga. Ana nan, ana nan aka kawo lokacin da an za a fanshi Annabi Isma'il, sai aka ɗauko wancan da bai azkar, aka zo aka yanke shi, aka mai sai aljanna. Dai ya ɗanɗana, ya ɗanɗana, ya ɗanɗana ƙasa ne ko ba aljanna. Zaka in wannan ya tabbata daga Isra'iliyat ne, la'alla in ya tabbata, kaga yana nuna cewa dai azkar dai suna tsari, akwai tsarin da suka bai, ga ya aljanna ya karanta azkar a hito da shi, an ƙaƙara mai yuka. Sai Allah ya ce, inna wa badana bi wa tarakna alaihi fil akhirin, sai muka bamma Annabi Ibrahim kyakkyawan ambato a ƙarshen zamani. Mi ake, menene? Salamun ala Ibrahim. Da ambaci Annabi Ibrahim sai a ce alaihi salam, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinin, kamar yadda kuka mun yi haka, kamar yadda muka yi haka, haka muke saka ma duk wanda ya kyautata. Haka aka faɗi ga Annabi Nuhu. Watan wannan abin bai tsaya ga Annabi Ibrahim ba, kai ma in ka kyautata ma Allah, Allah zai kyautata ma. Kai ma in ka bi Allah, Allah zai kiyaye ka, zai ma mafita. Kai ma in ka yi daidai, Allah zai saka ma. Don shi ana kawo waɗannan kissoshi ne saboda me? Saboda kazalika najzil muhsinina, domin a kawo maka kissa kwata-kwata sai a ce to darasin da a ciki kai ma in kai tana tabbata gare ka. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu zama masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin. Bismillah.
إنه من عبادنا المؤمنين.
وبشرناه بإسحاق.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Sai Allah ya ce innahu min ibadina almu'minina, lalle shi Annabi Ibrahim yana cikin bayin mu mu'minai, kamar yadda mun faɗi an kira Annabi Nuhu mu'mini jiya ko? Siffan mu'mini ce siffa mafi karanta, amma annabi ne, manzo ne, shi ma cikin ulul azmi minar rusul ne. Sai Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin. Sannan muka mai bushara da Ishaqa, annabi daga cikin nagartattun bayi. Wannan shine dalilin cewa wancan Annabi Isma'ila ne. Saboda babu buƙatar a yi tikrar. An ce na farko ya ce fa basharnahu bi gulamin halim, sannan kuma Allah ne ya ce fa basharnahu bi Ishaq. Kaga ya kama a Qur'ani ba a samu irin wannan tikrar na maimaici. Maimaici ne wanda zai zama kenan bai yi fa'ida ba. Ai an faɗi ayi bushara da shi, ɗazu an gaya muna. An kawo kissa ta kuma a koma kawo kissa kuma an koma bushara da shi. A'a, wannan shi dalili na farko. Dalili na biyu cikin suratul Hud. Cikin suratul Hud Allah ke ba mu labarin mala'iku da suka zo gidan Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Lokacin da mala'iku suka zo za su je su halakar da mutanen Annabi Lut, sai suka tsaya gidan Annabi Ibrahim, sai suka samu mata tai, suka yi mata bisharar Annabi Ishaq, suka ce mata za ki haihi Annabi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Annabi Ishaq shi kuma zai haihi Annabi Yaqub. Kai ka a haifai ko? Sai aka mata bishara cewa za ki samu ɗa suna ne Ishaq, shi kuma zai haihi wani ɗa suna ne Yaqub. To shine a ce sai da yana yaro kuma aka ce a yanke shi, abin ya zama wasa. Kaga Allah ya gaya musu alƙawari ga ɗana za ku yi suna ne Ishaqa, kuma zai koma samar da wani ɗa Yakubu zai haihu. To tun yana ɗan ƙarami ne aka ce a yanke. Kaga in shi ne, kaga babu hikima kenan. Sun san ba a yanke, sai su ce, to ko dai waccan bisharar da mala'iku suka ba mu ba gaskiya ba ce, ko kuma a wasa ce ake mu gwada, ai ba zai yanku ba tun da an ba mu labari. Kaga babu cewa ya zan bala'i bayyanan ne kenan. Kawai kamar a ce maka zo ka azabi ka, amma mun tabbata ba zai yanku ba ne. Saboda haka tun da jaraba shi aka yi, to Annabi Isma'il ne shi ba a yi mai alƙawarin zai haifi wani ba kafin a haife shi. Annabi Ishaqa da aka yi mai, Annabi ya ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub, tun kafin a haife shi aka ce mai zaki haifi Ishaqa, Ishaqa zai haifi Yaqub. Kuma haka ya zo a cikin wasu sashe na littafansu cewa ɗa ne guda da shi ɗaya yake da, kuma Annabi Isma'il shi ɗaya ya zama ɗa guda da shi ɗaya ake annabi na shi ne babban ɗa. So haka ɗa guda ya zo cikin littattafan Ahlul kitabi cewa ɗa guda ne wanda shi ɗaya gare Allah ya ce yanke. Kuma hakan gaskiya ne, da ya zama bala'i kana da ɗa ɗaya a ce shi za ka yankewa, da a ce kana da ɗa, kana da wani ɗa Wanda yake to kuma daga baya sai suka zo suka ce Ishaqa ne. Saboda me? Saboda hasada ga Larabawa. Su jikokin Ishaqa ne, su kuma Larabawa jikokin wane? Jikokin Annabi Ismail. Zaka suna so a ce nasu ne an ka gwada, ba naku ne an ka gwada ba. Zaka su da yake baya da wuya, yuharrifuna al-kalima amma wadihi, nan take sai su canza littafin, sai su ƙara wani abu. Zaka suka goge inda Ismaila ne suka sa Ishaqa ne. Domin me? Domin su jayayya suka yi, su duniya suka son suka yi a ce su suka canye, ɗansu ne aka yanke, nasu ne, babansu ne, kakansu ne. Amma dai wa'annan dalilan guda biyu na cikin suratul Saffat da suratul Hud sun tabbatar da cewa Annabi Ismail ne, kuma wannan shi ya fi tabbata. Gobe sai mu tashi innahu min ibadina almu'minin wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi. Eh, to shine ai za mu tashi gaba, za mu tashi gaba duk gaba ɗaya, za mu zo mu yi magana Annabi Isa wa basharnahu bi Ishaqa. Don haka mun kawo ta ne don wa basharnahu, domin mu faɗi waccan basharnahu bi gulamin halim da wannan basharnahu. Ahsanta ala ai abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafin mu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Mai tambaya ta farko yana cewa sun kasance suna sallar tarawihi, sai rafkanwa ta kama liman. Ya yi raka'a uku ya sallame, sai mamu suka gaya masa cewa raka'a uku aka yi. Sai liman ya tashi da niyyar ya cika raka'a guda ya sallame da su zama huɗu, ya sake mancewa kuma sai raka'a biyu ya sallame. Sai daga baya ya tashi ya kawo raka'a ɗaya a matsayin cikon wayancan raka'o'i uku. Malam, shin wannan sallah ta yi?
Wannan sallar ta yi. Kila bai cikin limaman da muka ba palliatives ya samu kullum, sannan bai shigo cikin na gwamnati ba, ko kuma ma kun ki tattara mai wani abu, ku yi mai tarbace, insha Allah za a sami sauƙi. Sallar ta yi, kuma zai yi sujuda qabliya, man naqasa wa zada sajada qabla salami. Don haka ana yin sujudu sahwi ga sallar nafila. Imam al-Bukhari ya ce babu sahwi fil fardi wat tatawwu, ya ce babu mai magana cewa ana sujudu sahwi ga farilla da sallar tadawwi, ya kawo akar na Abdullah ibn Abbas. Don haka ana yi mata tadaw, ana yi mata sahwi. Yanzu nan ya ƙara ya rage, don haka sai ya sujudu qabliya. Wallahu ta'ala a'lam.
Wani ce, assalamu alaikum malam, shine ya bi sallah ga wanda yake yin sporty bet, to sporty bet ko wato cacar zamani kenan wadda ake yi a ta yanar gizo. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, shin akwai sallah ta da na bi shi ko kuma babu ta?
Na farko, bai kamata ana sa waɗanda suke da naƙasu da yawa haka sallah ba. A sa ba da sallah. Ba da sallah na kammalalle ne, sai an diba waye fi Qur'ani, waye fi fahimta addini, waye fi shekaru, waye fi dattako. Akwai abubuwa da aka tsara na sharuɗan limanci. Don haka ba a sa liman wanda yake har yana caca. In yayi haka, in dai ba wajen caca ba ne suka ga su yi sallah, in su tashi sai su sa ɗaya daga cikin su ya ba su sallah. Amma dai mutane lahiya lau, to ba a sa musu liman irin wannan ya ba su sallah. In ka yi sallah baya ne akwai sallar ka, amma dai ba a sa shi ya ba da sallah. Hatta da yadda ake dibawa cewa waye fi kaza, waye fi ilimi, waye fi shekaru, to ko masu sabon Allah suka taru ana diba waye fi sabon Allah sai a nisantar da shi. An tambayi Bin Baz cewa da mai shan taba da mai aski gemu in an zo sallah wa ake basuwa ya ba da sallah? Sai ce mai shan taba, saboda shi mai shan taba yana sako ne daidai lokacin da yake shan taba ya kashe. Shi kuma mai aski gemu duk lokacin da babu gemu na akwai sako. Shi 247 ne, shi ko da yaushe cikin sako ne, ko da yaushe a ce aski ya bar gemu, ko da yaushe ya aske shi. Shi kuma wancan in ya kunna ta yayi sako, in ya gaba ya kashe ta ya ƙare. To duk ana diba haka wani sako ne ya fi wani yawa. Haka mai caca bai kamata a sa shi ba waɗanda ba su caca sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Na wannan kuma yana tambayar cewa
Amma akwai sallarka, akwai sallarka.
Ya ce malam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yake sallah ya ji kamar iska ya fita a bayansa, To kada yanke sallarsa har sai ya tabbatar, ma'ana ya ji wari ko sauti. To saboda ya ce hadisi kamar da yana cewa saboda shaiɗan ne yake masa busa, sai ce to malam, har yanzu da yake an ɗaure shaiɗan, idan mutum ji haka ba zai yanke sallah ba?
Ai wayannan hukunce-hukuncin na sallah wayanda zaka ji kamar iska ya fito maka, to su ban da su, ba irin wannan shida aka ɗaure ba. Ɗaure shedan yana nufin an ƙarabo da ayyukan ƙwarai, shedannu masu sa mutane manya-manyan sabo. Ai kana da shedan, kana da ƙari, kana da rayuwarka annafsul ammara lisu'i, duk su suna nan tare da kai. Yanzu haka da ake azumi wani na shan giya, yanzu haka da ake azumi wani na wani nau'in sabon Allah. Saboda me? Saboda yana da annafsul ammara lisu'i. To nafsul amara lisu'i ita ma wani nau'in shedan ne. Wannan abin na waswasi cikin sallah, na rafkanuwa da wancan yayi, duk wannan ba su cikin irin shedanun da aka daure. Daga ko yanzu in ka ji wani abu ya busa a bayanka, kakka juya hatta ya sama sautan aw ya ji riha, sai ka ji sauti ka tabbata ko kuma ka ji rihi. Don haka ba irin wannan shedan ne aka daure ba, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa malam, ina ne iyakar gemu da ya zama haramun aski?
Ɗaya iyakar gemu shine inda gashi ke fitowa. Akwai saɓanin malamai, akwai masu ganin azzikin ɗai, azzikin wata abin da ya kasance ga mizikin haɓa, abin da ya kasance a haɓa. Akwai masu ganin duk abin da ya sadu da gemu har ya kai ga gashin kai duk gemu ne. Da shi Sheikh Fauzan yake cewa tahdid ma da Sheikh Luhaidan ba a tahdid. Me tahdid? Hatta gyaran fuska wanda ake a gyara gemu, suna ganin ba a tahdid. Saboda me? Saboda duk abin da aka cire ciki an cire gemu. Amma dai abin da ya fi tabbata shi ne abin da ke ga zikin. Amma annabi sai yana da zikin, yana da sudu, yana da gashi akan sudu. Haka wanda ya bashi ya haɗe to ya fi zama daidai da sunna, domin haka na annabi sallallahu alaihi yake daga gashin kai da ya zo ya haɗe da saje, ya haɗe da gemu. Amma gemu na haƙiƙa ne abin da ce malihiya shine abin da alab zikini, abin da aka haɓa, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce don Allah ina da tambaya, ni ne niyyar yin azumi 30, sai uzuri ya kama ni na aji azumi, shin sai na koma yin wata sabuwar niyya?
Ɗaya wanda ya aji azumi, ya ɗauko azumi, dama mun ce niyya cikin zuciya take, ba sai ya faɗi ba. Da haka Ramadan ya shigo ya niyya ya azumi, kawai yana nan sai rashin lafiya ta kama shi, tafiya ta kama, sai ya aji azumi. So in ya zo sai ya koma ɗaukar niyya. Eh, me yake ɗaukar niyya? Sai ka kudurta gobe zan tashi da azumi. Jiya ba ka tashi da azumi ba, kana ɗan jin zazzaɓi, yau zazzaɓin ya ɗan yi sauƙi, kana iya laɓewa ta shi, kila ka ce zazzaɓi kake baka yi azumi ba, amma sai ka ce kana so ka yi, ba ka kai yadda cewa za ka yi azumi yau, to sai ka kudurta za ka yi azumi yau. Amma in haka ai za ku ji bambanci. Jiya baka yi azumi ba, shekaran jiya baka yi azumi ba akan rashin lafiya, sai ka fara jin dama, sai ka tashi yau baka ci abinci ba, sai da ka kawo azar sai ka ce a wai ma in wuce da azumi, ya bai yi ba. Sai tun jiya da daddare ka kudurta cewa gobe kan zan ɗauki azumi. Tafiya ce ta kama ka daga Sokoto zuwa Kano, sai ka aji azumi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na uku sai ka ce ka bai da in yi azumi ko da ina tafiya tunda yana halatta. To sai kai kudurta haka nan, baka gobe in ka tashi da azumi, azumi yayi. Amma sai gobe ya zama kudurta haka ba, sai baka ci abinci ba har ƙarfe 10 ta yi, sai ka ce a bai in wuce da azumi, bai yi ba. Don haka ni sai ka ɗauki niyya, sai kafin alfijiri ya keto ka kudurta cewa gobe za ka yi azumi. Man lam yubayyitu siyama min al-layli fala siyama lahu. Duk wanda bai kuma kafin alfijiri ya keto kai niyya za ka yi azumi, to babu wannan azumi. Don haka me niyya na gaya muku da gangan ka kudurta ka ce gobe zan yi azumi. Amma haka kana cikin tafiya, kana cikin rashin lafiya, kwana biyu ko uku baka yi azumi ba, na huɗu kawai sai ka waye gari sai ka ce bari in wuce da shi, ba a haka. Dole sai ka kwano da niyya tai, wallahu ta'ala a'lam.
Ni adda roƙo yanzu. Malam, muna sa'a da aka tsammani ta zamo sa'a da ta zamo aka karɓa addu'a ranar Juma'a yau cikin Ramadana. Ina da buƙatu, ƴan uwa suna da buƙatu. Muna tawassuli da addu'arka, sai a yi mana addu'a Allah ya biya mana buƙatun mu na alheri.
To Allah ya mu tawassuli da addu'o'in juna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd. La ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Allah ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Allah ka karɓa mana wa'annan ayyukan da muke yi.
Amin.
Allah.
Allah ya sa saboda neman yardar ka muke yi. Allah, inda riya ta shigo ko sum'a, Allah ka yafe muna, Allah ka shafe ta.
Amin.
Allah, mun shaida ba wanda cincinta abauta mu da gaskiya sai kai. Allah, muna tawassuli da wannan shaidar da muka yi, ka yafe muna inda kurakurai suka shiga.
Amin.
Allah, ka yafe muna inda laifi ya shiga.
Amin.
Allah, ka yafe muna inda riya ta shiga ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, ka gafarta muna zunubanmu na ɓoye da na bayyane.
Amin.
Allah, ka daga darajar mu.
Amin.
Allah, ka rufe asirin mu.
Amin.
Allah, ka gafarta zunubanmu.
Amin.
Allah, ka ɗaukaki darajojin mu ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, ka san bukatocin mu a nan, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, ka san ayyukan da muke aikatawa na sabo dare da rana, masu yawan aikata sabo muke, kai kuma mai yawan gafara kake, sai dai gafarar ka tafi sabon mu. Allah, ka gafarta mana.
Amin.
Allah, ka yafe muna.
Amin.
Allah, ka wanke muna zunuban mu.
Amin.
Allah, ka shiryar da mu hanya mafi zama daidai ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, ka zaunar da jihar mu ta Sokoto lafiya.
Amin.
Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah, shinkafa ta sauko, Allah mun gode. Allah, gero ya sauko, Allah mun gode.
Amin.
Allah, wasu na cewa gwamnati ta yi, muna cewa kai kai, Allah mun gode. Allah, kai kaɗai kai, wahdaka la sharika laka, Allah muna ƙara gode maka. Allah, ka ƙara kawo muna ni'imominka.
Amin.
Allah, azumin bana ya fi sauƙi bisa ga na bara, Allah mun gode. Allah, ka ƙara sauko muna ni'imominka, wahdaka la sharika laka ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, ka yi muna taimako da taimakonka. Allah, ka yi muna agaji da agajinka.
Amin.
Allah, ka shiryar da mu da shiryarka.
Amin.
Allah, masu neman aure nan, Allah ka ba su.
Amin.
Allah, ka ba su abin riƙe mata.
Amin.
Masu neman haihuwa, Allah ka ba su.
Amin.
In ka ba su, Allah ka shiryar musu.
Amin.
Allah, ka taya su tarbiyya ya rabbal alamin.
Amin.
Mata masu neman maza, Allah ka ba su nagari.
Amin.
Allah, ka haɗa nagari da nagari ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazonka.
Amin.
Allah, ka taimaki shugabanninmu.
Amin.
Allah, ka aza su ga dabarar da ka amfani su ta amfani talakawansu.
Amin.
Allah, ka tilasta musu yi muna adalci.
Amin.
Allah, ka hana su yi muna zalunci.
Amin.
Allah, ka taimaki malamanmu.
Amin.
Allah, ka aza su ga hanyar da ke amfanin su ta amfane mu.
Amin.
Allah, ka datar da su, ka aza su ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka taimaki sunna.
Amin.
Allah, ka aza ta akan bid'a.
Amin.
Allah, ka taimaki musulunci.
Amin.
Allah, ka aza shi akan shirka ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, muna tawassuli, Allah muna tawassuli da waɗannan ayyukan da muke yi. Allah, ka karɓa muna su, ka yafe muna zunubanmu. Allah, ka sa mu aljanna. Allah, ka yi muna tsari daga wuta.
Amin.
Allah, ka sa babu rabon wuta cikin naman mu ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, mun yi imani da kai, mun shaida ba wanda ya cancanci abota mu da kai, ba abota mu sai kai ya Allah. Ya Allah, ka karɓi tuban mu.
Amin.
Ya Allah, ka yafe zunuban mu.
Amin.
Ya Allah, kada ka kona mu da wuta.
Amin.
Ya Allah, Allah ka sa kabarin mu ya kasance wani dausayi na dausayin aljanna.
Amin.
Allah ya sa kada, Allah ka sa kada ya kasance dausayi na dausayin wuta ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma inna wala tu'in alaina.
Amin.
Allahumma yassir lana umurana.
Amin.
Allahumma ihdina wa hdi bina ya rabbal alamin.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك.